Shekaru 20 yake cikawa a kan kujerar da ya hau kai. Tun daga kan matakin farko da ya hau zuwa na biyu har zuwa na uku zuwa na biyar, a yanzu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado babu wani abun yabawa wanda za ka shiga wannan ƙananan hukumomin guda uku a mazaɓinmu guda 38 da za ka iya fito da wani abu, abin da ya shafi al'umma ko abin da ya shafi raya ƙasa, wanda za ka ce wannan shine nagartarsa, wanda har za ka kuma iya ba shi dama a yanzu ka ce kuma zuwa ya wakilce ka. A wannan gaɓar ce nake so in kira al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado da su sauka daga kan wannan layin domin samun layin da zai kai su tudun mun tsira. Kuma muna ganin insha Allahu Honorable Musaddiq Bashir Tofa ya zo da alkhairai masu yawa, wanda muna ganin insha Allahu matasa da mata in Allah ya yarda za su yi murna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan zuwan da na yi zuwa ne mai cike da saƙo mai albarka ga al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, duba da irin yanayi da muka shiga na siyasa do tsawon lokaci a wannan yanki namu. Na zo muku da saƙon cewa akwai ɗan majalisa na tarayya wanda yake neman kujerar majalisa ta Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, wato Honorable Musaddiq Bashir Tofa, ɗan gado wanda na gada, kuma mutum ne mai hankali, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai tarbiyya islamiyya, kuma mutum ne mai ilimin boko, wanda muke ganin cewa a wannan zamanin a yanzu matashi, samun matashi irinsa yana da wuya. Mutum wanda yake da tarbiyya kuma har yake ganin cewa akwai lokaci da ya kamata a ce al'umma sun fito sun zaɓen nagarta, domin zaɓen nagarta a cikin wakilci da muke tare da shi shine kawai zai fitar da al'umma cikin yanayin da ake ciki mara kyau na ragon wakilci a majalisar tarayya da muke fama da ita a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado.
Duk yanda na kai ya daɗe ɗin da nagartarsa da gogewa, a ce sai an canja shi ko kuma a ringa maganar kamar ba shi da nagarta, sai an kawo wani musamman sabo ya zo ya maye gurbinsa.
To alhamdulillah, ai daɗewar ba ita ce abin da ake so ba. Abin da ake so shine da ya daɗe ɗin me yayi? Shekaru 20 yake cikawa a kan kujerar da ya hau kai. Tun daga kan matakin farko da ya hau zuwa na biyu har zuwa na uku zuwa na biyar, a yanzu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado babu wani abun yabawa wanda za ka shiga wannan ƙananan hukumomin guda uku a mazaɓinmu guda 38 da za ka iya fito da wani abu, abin da ya shafi al'umma ko abin da ya shafi raya ƙasa, wanda za ka ce wannan shine nagartarsa, wanda har za ka kuma iya ba shi dama a yanzu ka ce kuma zuwa ya wakilce ka. Idan ka tafi abin da ya shafi harkar matasa ko mata, abin da ɗan siyasa yake so a wannan gaba shine lokacin da ba ka yi karatu ba, akwai wanda ba su yi karatu ba, a ce lalle kowa sai ya yi karatu ba. Haka kamar yadda ba kowa ne zai yi kuɗi ba, haka kamar ba yanda kowa ne sai ya zamanto ya yi mulki ba. A wannan gaɓar akwai mutane wanda ba su yi karatu ba. Tunda ba su yi karatu ba, me suke da buƙata da ɗan siyasa? Ya shigo cikin al'umma, in ya shigo cikin al'umma ya dubi kokensu, ya ga menene matsalar su, meye daɗin su da rashin jin daɗin su. Wannan ɗan majalisa idan ya ci zaɓe, idan ya tafi Abuja, kai da kuma ganin shi sai an rufe majalisa an zo ana neman wata takarar.
Amma akwai wakilansa ai a ƙasa da ya sassaka da suke jiyo duk irin waɗannan koke-koken, kuma saƙonninsa suna zuwa ta halin waɗannan wakilai nasa.
Ba shi da wasu wakilai. Idan ka je ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ka ce waye ne wakilinsa yau wanda Tijjani Abdulkadir Jobe ya kafa, waye? Yau idan ka Tofa in general gaba ɗayanta, tun daga kan mazaɓarsa har zuwa Tofa, su waye wasu jigajigai wanda zaka ce yau Tijjani Abdulkadir Jobe shi ya kafa su, wanda har idan baya nan za su iya zama masa wakilai? Idan ka tafi Rimin Gado, abu iri ɗaya ne. Da wannan ne al'umma wanda muke tare da su, tunda ni ma da ina cikin tsarin tafiyar gidansa wanda na ba da gudunmawa mai yawa, amma me mun kasance a wannan lokacin muna ba da shawara, shawarar ma tana nuna cewa mu maƙiyansa ne. To wanda ka zama maƙiyin mutum, ta yaya zai karɓi da shawararka? A wannan gaɓar ce nake so in kira al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado da su sauka daga kan wannan layin domin samun layin da zai kai su tudun mun tsira. Kuma muna ganin insha Allahu Honorable Musaddiq Bashir Tofa ya zo da alkhairai masu yawa, wanda muna ganin insha Allahu matasa da mata in Allah ya yarda za su yi murna. In ka tafi misali yanzu, idan ka tafi ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado, babu wani matashi Mutum ɗaya wanda za ka ɗauko ka ce yau gashi Tijjani Abdulkadir Jobe ya samu masa aiki a matakin tarayya ko a jiha. Shi fa ya zamanto menene irin abun nan da ake cewa idan jifa ya wuce kanka to ya faɗa kan uban kowa. To da wannan ne nake kiran matasanmu da su duba da izuwa gobansu. Katin zaɓenka ba naka ba ne kai kaɗai. Lokacin da ka fito ta zaɓe, kai duba da maƙotanka, kai duba da ƙannanka da 'ya'yanka masu tasowa. A shekara 20 da ba a iya maka wani abu ba, babu wani dalili za ka ce nan za ka kuma ba da matakin shekara 4 har kake tsammanin cewa za a kawo wani gyara.
Wataƙila in an bashi, sake bashi dama, aka yi masa uzuri, wataƙila za a iya samun gyare-gyare.
Ai babu wannan zancen. Matakin farko da ake tafiya, ai akwai iyayen gidajensa wanda su suka kafa shi akan harkar. Ya raina kowa. A yanzu haka babu wani mutum a ƙaramar hukumar Tofa ko Dawakin Tofa ko Rimin Gado wanda zai bugi ƙirji yau ya ce Tijjani Abdulkadir Jobe ya taimake shi, domin har shi ma ya je ya taimaki wasu. Matasa ga su nan jingim a ƙasa, ya ba aiki. Ni yanzu misali, ni ma kaina ina ɗaya daga cikin victim wanda a yanzu na yi karatu tsawon shekara 8 ko 9. Matasa iri na suna nan wanda sun nemi aiki ba su samu ba, tunda yanda ƙasar Najeriya ta juya. Amma bai kula da matasa ba, bai kula da mata ba, bai kula da dattawa ba. Babu empowerment a cikin al'umma.
Anya ana magana fa yana empowerment ɗin nan, musamman ga mata da matasan da kake magana.
To ta ina ya empowerment ɗin? A ina ya taɓa yi? Wace shekarar ya taɓa yi?
'Yan yankin suna zuwa suna faɗar irin abubuwan da yake gudanarwa.
'Yan shan kai ne kawai, 'yan shan kai ne, mutane wanda ba san darajar kansu ba, masu tunanin cewa idan sun je gidan rediyo ko gidan talabijin sun hira, za a ɗauki abin da za a ba su na aljihun su sa su tafi. Ba al'umma su kallo ba. Mu Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado mun ƙudiri niyya a wannan karan, insha Allahu ta'ala, sai mun kawo ƙarshen sa, sai mun tura wanda zai je ya dawo cikin al'ummarsa, ya saurare su, ya ji jin daɗin su, sannan ya ji rashin jin daɗin su, domin a zo a yi tafiya ta gaskiya da gaskiya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, musamman matasanmu da mata, da mu yi tunani mai kyau kuma mu amfani ilimin da muke tare da shi, ba wai kawai karatu ba. Ilimin da muke amfani da shi shine zai nuna mana cewa yanzu ne muka gane kanmu, kuma sannan mu zo mu zaɓen yanci domin ci gaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, domin zuwa da abubuwa na alkhairi tare da Honorable Musaddiq Bashir Tofa, domin shi ɗan gado ne, kuma kowa ya san mahaifinsa, kuma kowa ya san abin da mahaifinsa ya yi ma ƙasa ma baki ɗaya, ba ma iya Kano baki ba ma Kano ba. Musamman mu 'yan ƙaramar hukumar Tofa, ina jan hankalinmu da cewa mu bashi ake bin mu, mu bashi ake bin mu. Mu ne yanzu za mu rama biki da bikin alkhairin da aka yi mana a baya. Iyayenmu da kakanninmu sun ba mu labari tunda wani lokacin tunda ba mu girma ba, amma a yanzu muna tsinkaya alkhairan da ya zo ya shuka a wannan yankuna namu na Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado.